Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'adu. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana na wannan gida masu tarin albarka, daga manya-manyan malamanmu da manya-manyan waliyai da manya-manyan zakirai da manya-manyan shehanai da kuma ‘yan ƙananun almajirai irina. To ina mana sallama tare da fatan alkhairi. Da kuma sauran al'umma na wannan gida, da waɗanda muka sani da wanda ma ba mu sani ba, da baƙi da ma tsofaffin cikin gida. To ina mana sallama da kuma fatan alkhairi. Alhamdulillah. To fata na alkhairin da ke cikin wannan rana mai tarin albarka, ranar Juma'a, Juma'a ta babbar rana. Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi, sharrin cikinta Allah ya kare mu. Alfarmar Sayyidi Sadati. To ‘yan uwa, insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, na zo mana da wata babbar tsaraba. Babbar tsaraba tana da sauƙi, sannan kuma babu wahalar yi. Eh, insha Allahu cikin yardar Allah. Kuma kamar yadda muka gaya muku, duk lokacin da muka samu lokaci, Allah Ubangiji ya ara mana aron lokaci, insha Allahu za mu kawo abin da zai amfanar da wannan gida namu mai tarin albarka. Eh, insha Allahu. To ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, insha Allahu abubuwan da suke damun mu a rayuwa kenan. Eh, suna damun mu sosai matuƙa gaya. To amma dai insha Allahu, bi iznillahi, cikin yardar Allah, komai zai zama yadda ake so insha Allahu. Allah Ubangiji ya taimake mu da taimakonsa albarkatun Annabi da Alkur'ani. ‘Yan uwa, ina ƙara jan hankalinmu game da abubuwa da suke ɗan abubuwa afkuwa haka. To dole dai rayuwa dai sai da haƙuri. Eh, insha Allahu komai ka gani Allah ya ɗora wa bawansa, to wannan muƙaddari ne daga Ubangiji, dole sai ya same shi. Amma a dinga tsayawa ana yin addu'a, ana addu'a daidai bakin gwargwado, to Allah Ubangiji zai fitar da mutum duk rintsin da yake ciki. To masha Allahu. To ba tare dai da ɓata lokaci ba, insha Allahu zan soma bayani akan wannan shi laƙani da zan bayar. Yauwa, wannan shi laƙani da zan bayar kiranye ne akan in za ki kira saurayinki ya zo da gaggawa, ko kuma in za ka kira budurwarka kana so ta zo da gaggawa. To wannan aikin zan bayar insha Allahu. Yadda ake yi ko wannan aiki insha Allahu zan yi bayaninsa dalla dalla yadda ‘yan uwa za ku fahimta sosai. Alhamdulillah.
To shine yadda ake aikin nan shine ana so aikin nan za a soma shi a cikin ranaku uku. Idan ba a yi shi ranar Litinin ba, ana so a yi shi ranar Laraba. Idan ba a yi soma shi ranar Laraba ba, ana so a soma shi ranar Juma'a irin ta yau kenan. To masha Allah. To shine idan kana so ka samu, in kana so ka yi kiranyen saurayi, ka yi kiranyen saurayi ko kuma saurayi yana so ya kira budurwarsa, yadda ake yi shine za ka akwai ayan nan ta cikin, ina ga cikin waƙalar lazina take. Eh, ana karanta wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal kafirin. To yadda sigar yadda ake yi, idan za ka yi wurdin, wurdi ne ake yin sa ƙafa 3313. Shine idan ka tashi duk guda ɗaya idan ka ce wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal ke, maimakon ka ce kefirin ɗin, idan namiji ne sai ka ce ke wance ki zo wajena. Wannan kuma idan namiji ne za ka ce wa fa'alta fa'alata in kana so ka kira budurwarka kenan. In kina so ki kira saurayinki kenan ke mace, za ki ce wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal kai wane ka zo wajena da gaggawa. Shine ake yin sa adadinsa da yadda ake yi a kullum yadda ake yi ana so a samu kwana uku. Idan ba a samu kwana uku ba ana so a sami ka yi shi adadin sati ɗaya. Kai ina mai tabbatar ma ba za ka yi kwana uku ba indai kana wannan wurdin. Eh, da ka gama wurdin nan ka samu abu mai zafi ko kin gama wurdin nan ki samu abu mai zafi ki yi sadaka. Idan ba a samu abu mai zafi ba to dibino ake so a samu ayi sadaka. Cikin yardar Allah wallahi wallahi za a yi mamakin wannan aiki. Eh, in sha Allahu Allah Ubangiji ya taimake mu ya sa mu dace masha Allahu. Sai mun ji ku cikin yardar Allah.